Wa kanu yattaqun. Wannan maganganu, ya ku uwa, za mu yi bayani a taƙaice wane ne waliyin Allah na gaskiya, kuma wane ne waliyi wanda yake waliyin shaitan. Domin kamar da nace, musamman yanzu business ko cuwa-cuwa cikin addini ta yi yawa, ta yadda wannan da'awa kowane yake son ya tara kuɗi cikin mutane ko cikin al'umma, sai shi naɗa makan rawanin shi wane ne waliyi ne, ko ‘yan uwansa ko makusantan shi su naɗa mishi da cewa shi waliyin Allah ne. To ga dai aya ta fassara muna wane ne waliyi. Shi yasa in muka duba, akwai babban malami Shekul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alai, ya yi littafi da ake kiran shi Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan. Littafi ne da Shekul Islam ya wallafa dan bambance waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Duk wanda ke son ya san su wane ne waliyan Allah da siffofinsu da yadda ake gane su, to ya samu wannan littafin ya karanta. In kuma kana son ka gane wane ne waliyin shaitan, to kuma in ka karanta wannan littafin za ka samu siffofin shi. Za mu zo mu ba da misalai da abubuwan da ke cikin wannan littafi da yadda ya muna bayani dangane da su wane ne waliyai, domin mu sani kan mu kai mu afka mai faɗa da waliyan Allah ba tare da mun san su ba. Waɗanda suke ma waliyan shaidannai ne, mutanen banza ne, sai mu girmama su, su kuma shaidannu ne, kuma waliyan shaidan ne. An tambayi Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, aka tambaye shi fi bayan man hum awliya'ullah, dangane da su wane ne waliyan Allah, su wane ne waliyan Allah. Me yake cewa? Sai yake cewa ai fa inna awliya Allah, kamar da Allah yake faɗa cewa qala Allahu azza wa jalla inna awliya Allah la khawfun, awliya Allah la khawfun alaihim, su waliyan Allah babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, babu bakin ciki tare da su a ranar tashin kiyama. Sai yake cewa ka annahum qila man hum ya Allah, kama an ce su wane ne ya Allah madaukakin sarki, ma sifatuhum, wace siffa ce gare su, ma a'maluhum, kuma waɗanne irin ayyuka ne suke yi su zamanto waliyai? Kama an tambaya. To shine sai Allah madaukakin sarki ce allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah. Duk wanda ya tabbatar da wannan siffa, ya yi imani da rukunnan imanin nan, ya yi imani da su, kuma yake jin tsoron Allah, to wannan ya zamanto waliyin Allah. Duk wanda ya kiyaye wannan dokoki, yana umartar duk abin da Allah ya umarce shi, yana ƙoƙarin aikatawa, yana ƙoƙarin hannuwa ga duk abin da Allah ya hane shi, to wallahi waliyi ne shi. Shi yasa yake cewa man kana mu'minan taqiyan, duk wanda ya yi imani kuma yana jin tsoron Allah, kana lillahi waliya, to ya zamanto masoyan Allah, ya zamanto waliyin Allah. Duk wanda ya yi imani da rukunan nan guda shida na imani, ko duk wanda ya yi imani da su, ya yi imani da su, kuma sannan yana jin tsoron Allah, malam yake cewa kana lillahi waliya. Bari mu faɗa muku abin da ake ce ma waliyi. Duk mutumin da ya yi imani da waɗannan rukunan kuma yake ƙoƙari wajen biyayya ga Allah daidai ikonsa, to waliyin Allah ne, ya sani ko bai sani ba. To yanzu an ce wane ne ba waliyi ba? Ai baka yarda ka ce kai ba waliyi ba ne ba. To sai yake cewa wa bi hadha yu'lam, saboda haka za mu san cewa anna al-awliya, su lalle waliyan Allah, wal wali laysa laqaban yamnahu shakhsan min al-ashkhas. Shi an ce wane wali ne ba wani lakabi ba ne ba, ba wani suna ba ne da za a keɓanta wasu mutane a ce wane waliyi na, wane waliyi na, ko su wane waliyi na, ko kai ka ce kai waliyi na, alaka ba ma ba wani abu ba ne ba da za a keɓance wasu mutane a ce su ne, kamar da ake gadon wali ta yanzu ko in ka zamanto wani shugaba cikin addini, Ko ka zamanto wani yanzu ƙoƙari kake yi cikin ɗiyanka, ƙoƙari kake yi cikin ɗiyanka. Na ba ku labarin wani bawan Allah da muka haɗu da shi ƙasar Misira. Uban shi ne ya tura shi, ɗan Senegal ne, uban shi ne ya tura shi karatu, bal bai ma karatu, ɗan Senegal ne, bai karatu, kawai an tura shi ne. Amma uban shi yana daga cikin manya-manyan malaman garin waɗanda ake nasabtawa da waliyai. Duk wata dukiya da an ka samu, kuna gani wani cikin kafafen daga Amerika, daga ina ne ake tattaro miliyoka ana turo musu. Saboda dama waɗannan su ne almurtaziqun, al'aklu bid-din, al'aklu fi din, masu ci cikin addini da sunan addini, amma kuɗi ake tarawa. Shi gashi ya tar da gonaki da dukiya mai ɗimbin yawa, biliyoniya ne, amma bai badawa cikin addini, shi sai dai a kawo. To dama baban shi yana so shi ma in ya mutu ni ya gade, tunda dama kun san matsala rashin fahimtar sunna kenan. In kana malami baka ƙoƙarin ka karantar da mutane, yanzu ɗiyanka za su karantar, ɗiyanka za ka karantarwa. Duk shugabannin da kuke ji ana faɗi, galibi in kun ka duba wallahi ba su karantar da mutane addini ba. Abin da suke karantar da mutane menene? Girmama malumai, yi musu ladabi, ba a tambaya in malam ya yi magana, in malam ya yi furuci ba a tambaya dan ni, da kuma falala ta kawo kuɗi zuwa ga malumman. Wallahi abin da suke karantar da mutane kenan. In ba zai wasu sunna ba, waɗanda Allah ya musu gamdakatar sai sun kawo da cewa to tunda sun ga Ahlus sunna an gina wani masallaci, malaman sunna sun sa wani littafi, waɗanda Allah ya ɗaya ma gamdakatar sai ce to mu ma za mu sa wani littafi saboda kan jama'an musu wace su komo wajen waɗancan masallaci. Amma galibin su wallahi ba su karantar da al'umma. Abin da ya kawo mana ci baya cikin addini cikin ƙasashen mu kenan, waɗannan miya gurbin malamai. Sai mutum shi hoke gida ne shi, sai ka ji malami ya ce ina da ɗa 15, dukkan su maharata alkur'ani ne. To cikin mabiyanka wa harata alkur'ani? Sai dai ya ne ta zuha ka sa su tsaye ta ma zuha da matsa ma kafafu da dokan ma ruwa cikin buta da dokan ma sanda. Su mabiya haka ne, kuma in sun mutu ɗiyansu haka za su zama, su ma mabiya ne. To wannan bawan Allah shi ma sai tura ɗanai karatu, saboda yanzu duk duniyar ta gane cewa in baka yi karatun ba dai ana gane cewa baka yi ba, sai tura ɗanai karatu. To da dama yaron ya taso cikin shigantaka, an dai tura shi karatu ne, amma zama ne shi yi. Yake ba mu labarin cewa in ya zo gida da ya yi arwalla, ƙoƙarin shanye ruwan da ya arwalla ake yi. Shina arwalla za a shi aza wani tire ko wani babban botiki wanda ruwan da yake wanke arwalla har na kurkura baki ne cike ke sa su. Shina karewa sai a zo a taya su wanga shi shafa ga jiki, wanga shi sha. Sai yake ce mana gani nan ni sallah ma bata dame ni ba. Shi ke faɗi fa ga bakin shi, ya ce gani nan ma sallah bata dame ni ba, amma in na koma gida ga irin hidimar da ake mini, dibin ma ake ni annabi ne. In na ce a yanke mutum yanzu ana kama shi a yanki, kuma wallahi sallah ma bata dame shi ba. To amma can in ya zo wa ana karantar da shi cewa shi masoyin Allah ne, waliyi ne. To shine malam yake cewa ba suna ba ne ba da za a danganta wani, laysa laqaban yamnahuhu shakhsan min al-ashkhas, ba wani suna ba ne da za a zo a danganta ma wasu jama'a ce su ne waliyai kurum. Walaysatil wilaya, maliki cewa kuma ba walitaka bace ba, libasan yulbisuhu ahadun ghayra, ba wasu tuwahi ne ba da mutum zai sanyawa a ce wasu ne za su sa wasu ba su sawa, ba tuwahi ba ne ba. Dan ka shirga katar rawani ko kasa an yi ma wata katanyar riga an bibbirkice ta da zane-zane da wasu manya-manyan takalma da wata katanyar sanda, ba shi ba ne ba ke nuna waliyi ne kai. Bal ma za mu ganin siffofin waliyai su wane ne. Shine mala yake cewa ai walaysatil wilaya libasan yulbisuhu ahadun ghayrahu, ba wasu tuwayi ba ne da mutum zai rinka sawa wanda ba mai sa su sai waliyai. Sai yake cewa wa inna mal wilaya, lalle ita walitaka, hiya ta'atullah, shine biyayya ga Allah, wa taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yin aiki wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa husnul ta'abbud lillah, da kyautata ibada wajen Allah madaukakin sarki. Shine abin da ake kira waliyi. In kana ibada ga Allah, kana neman kusanci zuwa ga Allah, ka zamanto waliyi. Akwai Imamun Lalaka'i yana daga cikin littafinsa Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, yayi muna bayani dangance da abin da ake ce ma wali. Shi ma an tambaye shi wane ne waliyi, sai ki ce la yahtaju ila jidal. Sannan wane ne waliyi bai buƙatar a ta kai kawo, a ta wahal da kai. Ai Allah madaukakin sarki ya mana bayani, yake cewa ala, ku sani, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su waliyan Allah babu baƙin ciki, babu tsoro tare da su ranar tashin kiyama. Su wane ne? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suna jin tsoron Allah. Nan wane ne bai da imani? Wane ne bai jin tsoron Allah? To Allah sai ce su ne waɗanda sun yi imani da Allah da rukunan imanin nan gaba ɗayansu, kuma sannan suna jin tsoron Allah. Sai ke cewa faman ittasafa bihataini sifatain, wanda ya siffanta da sufofin ga guda biyu, imani da ni da attaqwa, imani da tsoron Allah, al-iman wa taqwa, fa huwa waliyyun lillah. Kashi maganar malumai, wanda ya siffanta da siffofin ga guda biyu, imani da taqwa, sai ce wannan masoyin Allah ne, wannan waliyin Allah ne. Wa awliya'ullah, su kuma waliyan Allah, yu'rafuna bi haza, ana gane su ne ta hanyar imani da taqwa. Amma zaka gane cewa waɗanda ma suke ce makansu waliyan Allah ne, bal ma wallahi wajibi ma ba sa aikatawa abinda ma Allah ya ce su zamanto wajibi. Akwai wani shehu, ko mu ce wani da ya kira kanshi waliyi, aikin haji ya kira da cewa wahalar banza ce kuke yi. Menene wahalar banza ce kuke aikatawa? To kuma waliyi ne fa, wadda an ka ce mai fa waliyi ne. Kaga wannan waliyin wane ne? Waliyin shedan kenan. To shine malam yake cewa, Imamul Lalaka'i yake cewa ai ana gane su ne, yu'rafuna bi hadha, ana gane su ne da waɗannan siffofin guda biyu. Wala yughlu fi haqqihim, wala yughla fi haqqihim, ba a tsallake iyaka wajen haƙƙin waliyai. Za a girmama su, a tabbata akwai girmama waliyan Allah, saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi da Allah ya faɗa cewa wanda ke gaba ko ke kiyayya ga waliyaina, to na shelanta masa yin yaƙi. To ba a tsallake iyaka wajen wuce iyakarsu, ba a tsallake iyaka. Kuma sannan yu'taqad anna fihim albarka, ba a kudurta cewa wai waliyai akwai albarka tare da su. Wa yutabarrak bihim, a nemi tabarrukin su. Mene ake ce ma tabarruki? Shine yin wata falala, shi arwalla ka hanyar ruwan ka ce tabarruki ne. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ake ma haka. Annabi shine in ya hudda majina akwai albarka cikinta, in ya zubar da ruwa akwai albarka cikinsa. Zuhon Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai albarka tare da shi. Zuhon Annabi hatta sahabbai ke ɗiba shi, matan Annabi suna ƙarasa shi saboda zuhon Annabi ma ƙamshi yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi arwalla ana yasosan ruwa saboda waraka ne. To amma su waliyai ko da na gaskiya ba a tabarruki da su, da albarkar su. Wai kai tabarruki in waliyin na Allah ya sha ruwa ko ya Allah ka shanya ruwa ne, wallahi zaka dokan makanka cuta, zaka dokan makanka cuta. Ya hidda majina ka shanye, ba waki yana da wata cuta, sai yana yi kai ka je ka kai ma ka kame da ita. To shi ne yake cewa wa yutabarrak bihim. Sai yake cewa ƙarshe, sai yake cewa wa kullu mu'min taqiyyin, dukkan mai imani mai jin tsoron Allah, fa huwa waliyyun lillahi, to masoyin Allah ne, waliyin Allah ne, bi hasabi imanihi wa taqwahu, daidai gwargwadon imaninka daidai taqwaka wajen Allah madaukakin sarki. To ka ji waliyai, yin da'a ga Allah da biyayya ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wannan shine waliyai. Kuma akwai karama wadda Allah ke bayyanawa zuwa ga waliyansa. Muna da mu'jiza, mu'jiza, akwai mu'jiza. Ita mu'jiza ta keɓanci wa? Ta keɓanci annabawa kadai. Mu'jiza annabawa kadai ke da mu'jiza. Amma akwai walitaka, su kuma waliyan Allah, Allah na keɓance su da menene? Da karama. Ake cewa karamatul auliya ko karamatul auliya, karama ta waliyan Allah. Allah na sanya ma waliyansa su zamanto masu karama. Menene ake nufi da karama? Shine mutum yayi wani abu Saboda shi masoyin Allah ne, shi wani abu wanda abun nan yana da mamaki, abu ne wanda akwai mamaki cikinsa. To kuma Allah na keɓance wasu waliyai da wannan karamat. Shi yasa akwai shidannu da sun ka gane cewa Allah na jarabtar mutane da karama cikin waliyansa waɗanda Allah ya nufa. Kuma ita karama fa ba kai ke tabbatar da ita ba, Allah shi ke bayyana ta a lokacin da ya ga dama kuma a lokacin da ya so, kuma ga cikin waliyansa ga wanda ya so. In ka duba, babu waliyai na gaskiya kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu su. Duk wani mai imani ƙarƙashin sahabban Annabi yake. Duk wani mai jin tsoron Allah, mai takawa, mai imani na gaskiya yana ƙarƙashin wa? Yana ƙarƙashin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To akwai cikin su wanda bai da wata karama, amma kuma waliyin Allah ne. Ko ni wali ta ka baka cewa kayan sahabi, duk da akwai yan 49 da ke cewa sun yi sahabban Annabi, waɗanda ma ke kwatanta kawunan su da cewa sun yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma a fakaice ga wanda yake da ilimin gane haka. To wallahi mu yi hankali ga waɗanda suke danganta kansu da waliyan Allah. Galibin su masu irin waɗannan kuma karamomin da ake ganin kamar karama ce, tsahi ne. Shi yasa a nan cikin littafi Shekul Islam ya ba mu labarin wani kasurgumin ɗan yaudara, kasurgumin matuci da ya ce shi waliyin Allah ne. Kun san wace magana ya yi? Shi na nan cikin Alfurqan, in mun duba safaha ta 114, ya ba mu tarihin wani kasurgumin matsafi. Kun san me ya ce? Waliyin Allah ne yake cewa, kuma mutane sun yi imani da haka. Cewa yayi idan ya mutu, ku saurara da kyawu, idan ya mutu ya ce kada a turbuɗe shi kuma kada a yi mishi wanka. Yake cewa wani zai zo kamatai, shi zai mai wanka kuma shi zai turbuɗe shi, shi zai mai wanka kuma shi zai turbuɗe shi. Yau da gobe, kullu nafsin za'iqatul maut. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, haka rayuwa take. Yau da gobe ka tashi, ka kwana, ka ini, ka tashi, shekara 10, shekara 20, 40, 50, 100, ƙarshen ta dai wata rana sai an ce ga wani can ya bar duniya. Ana nan sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Mabiyansa kuma suka ce za su yi aiki da wasiyar da ya bari. Shina nan kwance ana jiran wani wanda zai zo kamatai kamar su guda. Ana nan ana jira ko sai ga mutumin ya taho. Abin mamaki, kamar su guda. Inda ma a ce babu gawar shi da cewa za a yi shi ne, to ga gawar shi nan, amma kuma ga mutumin ya zaka kamar su guda. In tsaga gare shi ga hannu, in yankewa shi ma wannan yana da ita. Sun ka duba ko ina jikin sassan jikin shi, sun ka ga lalle kamar su guda. Ya mishi yana nan yana mishi wanka. Ashe wane ne? Ashe kasurgumin aljani ne ya zo. Dama matsayi ne, aljannu gare shi, aljannu ne, aljannu gare shi na masu cewa waɗanda in yana son shi wani abu sai aljannun su zo a madadin cewa karama ce ta Allah. Ita kuma tsaki kuma su kuma manya-manyan matsafa ne. To galibin su sai daga baya Allah madaukakin sarki tona asiri, aka gane cewa lalle mutum nan aljani ne, kuma aka gane cewa lalle malamin nan da ke da awon wali ne shi menene, ƙasar gurin matsahi ne. To galibin su duk wani wanda za kashi ya ce shi waliyi ne, har shi zo da wata karama ta bayyana cewa karama ce, wallahi matsahi ne. Kuma in kana mamaki ka karanta Ayatul Kursi. Shi yasa ai zamanin Sheikhul Islam, saboda Sheikhul Islam ya sha ka gida, ya sha gwagwarmaya da waɗannan matsafa masu naɗa kansu waliyai. Wani ne bawa Allah ya zo da ƙwarya, ƙasa akwai matsafa cikin duniya ga shi yasa akwai littattafai na tsafi. Shi yasa malamai wani ba su cika karantar da waɗannan littattafai ba. Wani da in ka ba da misali ga abu, ka ce ai kaza a kaza, za a samu daga cikin mutane wanda zai ce bari shi ta shi gwada. Marmakon ka tsoratar da mutum sai shi kuma ya shi gwada, kuma in ya ga abin yayi zai ci gaba da yi, shi ma daga baya shi koma kasuwar gumin kahiri. Shi yasa za ka samu akwai littattafai, akwai azkar inda in ka karanta shi Ko mu ce akwai wuridi, ba a kiran shi azkar, wanda in ka karanta shi tabbat kana ganin aljini ya bayyana. Kuma su kuma galibi waɗannan aljanu kafirai ne, ba aljanun ƙwarai ba ne ba. Duka abin da za ka sa su menene za su yi yunkuri ne su ga sun yi ni sun ga ka kahirta. Idan ka ce su yi kaza, ko idan ka kasa su yin wani abu, to su kuma za su azama sharaɗi. Daga cikin sharuɗin da za su azama, sai su ce in kai kakka yi kaza. Misali, sai a ce ma ka yi kowace sallah banda sallah asuba. Aljani ya ce ma haka nan, ka yi kowace sallah banda sallah asuba, ko in janaba ta kama ka, ka yi wanka, ko ka kamo jariri ka yi kaza da shi. Duk sharaɗin da waɗannan aljannai za su azama, sharaɗi ne wanda zai sa ka kafirce ma Allah, ka koma ƙasar gumin kahiri. Ya zo shi na nuna cewa shi waliyan Allah ne. Ruwa yake zuba, ƙwarya yake hudewa, ƙwarya yake hudewa, ai mata huda, hudanni masu yawa, sai a zuba ruwa ciki, sai yana ba mutane suna sha a matsayin magani. Dan ka gaskantar da wannan wai cewa magani ne, sai ya huhu da ƙwarya, sai ya zuba ruwa cikin ƙwaryar. Ga ƙwarya hude, amma kuma ruwa ba su zubewa. Ga hudanni nan kana gani, kuma ga ruwa nan an zuba cikin ƙwarya, amma kuma ruwa ba su hudewa, ruwan ba su zubewa ƙasa. Yana nan yana gudu, sai ga Shehul Islam ya zo. Shehul Islam sai karanta Ayatul Kursiyu. Yana karanta Ayatul Kursiyu, sai ƙwarya ta hocce da ruwa, inda hudannin da aka yi sai suka zube. Shi yasa waɗannan Ayatul Kursiyu nan da muke gani, wallahi babbar kariya ce da ke kalla dukkan wani sihiri, dukkan wani sihiri. Wannan Ayatul Kursi da muke ganin ta karama, ko da mu musulmai muke rena ta, wa iyazu billah, to wallahi tana kalla dukkan wani sihiri da aka yi wa mutum, ko kuma tana kare mutum ga duk. Shi yasa duk wata laya da wani abu da zaka gani na cutarwa, kana karanta Ayatul Kursi, babba mai wuta ko menene, wallahi wannan abin ba zai magani ba, zai tasiri ba, kuma wannan sihiri yana kallewa. Zan ba ku labarin wani bawan Allah da aka yi mishi sihiri, ba wuce wata 3 ba. Shago ke gare shi, amma abokan shi, mutum ne wanda Allah ya ba shi kwarjini, yana da kiliyan masu ɗimbin yawa da ke zuwa cikin shagon suna sayya kaya. To yan makwabtan shi sai suna hasa da wannan, sai suka kai shi wurin aka yi mishi sihiri. Abin da an ka samu wa shi bokan sai da ya ce su samo kada, kan kada. Mun san kada ko? Kan kada aka ce a samu. Kuma wallahi sai da sun ka samu kan kada nan. Ina sun ka samu shi? Oho, ka san yanzu a ce ka samu kan kada an baka aiki ko? Ina za ka nan kan kada? Sai dai ka tai can wajen mize ko wurare haka, ka kwashe makudan kuɗi ka ba mai gadi ya yanke ma kanka da shi ma shi cuta, ya zo ya ce ya mutu ne. Sun ka samo kan kadan nan, wannan boka sai da ya samo allura kusan 100 an ka soka bisa kan kadan nan, an ka sa wata laya cikin bakin kan kadan nan, an ka ce musu zo bisa shagon shi, bisa ruhun shagon shi, su aza wannan kan kada. Kuma wallahi suna azawa, tun da sun ka aza wannan kan kada, mutumin nan bai sake zakuwa shago ba. Ka san tsahi yana yi, wallahi yana yi, kuma yana tasiri ne ga mutumin da ya zamanto shina sakaci, bai yin addu'o'i da ke kare mutum. Ko lokacin da aka yi ma Annabi sihiri ya kama shi, Allah ya sabkar da abubuwan da in ka yi su Allah zai kare ka. Wallahi wannan mutumin kuma wannan tsahin ya kama shi, in ya taso daga gida zai tafiya shago, sai ya taho ya don faro kasuwa, sai ya saki hanya. Haka yi sai da ya wata 2 bai buɗe shagon shi ba. An ce wani lahiya baka zuwa shago, sai ce lahiya lau, ina dan hutu ne. Haka kuma an kai mashi. An ce wani lahiya baka zuwa shago, sai ce hutu nake yi. Kuma shi kuma cikin zuciyarsa sai sa ya ta ya kamo hanya zai zuwa shago fa daga gidan shi, shina bin faro shagon nan, ko mu shiga gani cikin shagon, ko mu shige gani cikin rawan, Allahu alam, sai shi juya. Yanzu an kawo kuka, iyalin ce ta kawo kuka cewa ga abubuwan da ke faruwa, a bincika a gani. Sai aka ce to a tai abin bincika a gani ko wani abu ya faru ne, a zo a bincika cikin shagon shi, a amso tulunan shagon, a bubbuda, a bincika a gani ko akwai wani abu, ko ya ci kuɗi ne ko wani abu haka. Sannan kuma a bincika ko an samu wani abu ne da ya faru gare shi. Aka duk bincika cikin shagon, ba a ga komi ba. Sai aka ce to a duba bisa ruwa.
Ana diba bisa rawa, sai aka ga kada ya buɗe baki kan kada da allurai da katanyar laya. Aka ce to a karanta Ayatul Kursi a toha ma wannan kada. Aka karanta Ayatul Kursi, an ka toha ma wannan kan kada. An ga sayo isansa, an ka zuba ma kan kada, an ka kunna ma kan kada wuta. Kan kada na konewa, sai ga mutumin ka ya taho kasuwa yana lahiya. Sai aka ce mai, ai ka ji abin da ya faru, kai yau wata 3 baka zo shago ba. Yace shi da kai ne ya shiga cikin wani yanayi. To kaga waɗannan menene? Aljannu ne ake samu, sai su zo su siffanta da cewa su kaza ne, kuma alhali sai su raba ka da addininka. To galibi waɗannan waliyai da ke ikirarin walitaka, wallahi matsafa ne. Duk mutum ne mai jin tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, waliyi ne na Allah. Kuma su waliyan Allah ba sa nuna kansu, ba sa nuna kansu. Duk wanda an ga ce waliyi ne, ko Allah ya nufe shi da wata karama, ya gane cewa ma suna da karama, wallahi bacewa ma shi ke, bai ma son a gane. Zan ba mu labarin Uwaisul Qarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Umar, idan ka ga Uwais, to ka neme shi ya ma addu'a, Allah shi gafarta ma. Kun san Uwaisul Qarni bai ga annabi ba, ba sahabi ba ne ba, tabi'i ne. Amma annabi yake ce ma Umar, ku diba imanin Umar, annabi yake cewa idan Umar ya kamo hanya, shi dan ya kamo hanya shi na kaucewa, saboda ƙarfin shi da ƙoƙarin shi. Mutum ne mai ƙarfi, mutum ne ya ɗaukaka addinin musulunci ta ƙarfin shi da kuma tsanantawa shi. Domin akwai lokacin da addini sai da tsanantawa, akwai lokacin da a tsananta, kuma akwai lokacin da a sassabta. Bashiran wa nadira, a kwadaitar da aljanna kuma a tsoratar da ni da wuta. To amma annabi yake cewa Umar, idan ka ga Uwais, ka neme shi ma addu'a. Umar bai san wane ne Uwais ba, saboda Uwais bai ga annabi ba. Da annabi ya bar duniya, duk lokacin da wasu mahajjata suka zo daga Sham, sai Umar ya zo yana cewa, afikum Uwais? Shin akwai Uwais cikin ku? To akwai waɗanda sun san shi, sai su ce yanzu wannan talakan wanda ba bakin kowa ba can garinmu shine ya ake ta tambaya, babban shugaban halifa na duniya, shugaban musulmai na duniya gaba ɗaya suna tambaya shi. Amma can garin su ba a san shi ba, mutum ne wanda bai gashi ba ruwan shi da al'umma. Sai gashi kuma ya zo aikin haji, aka tambaya Umar, duk shekara sai ya tambaya, a fikum Uwais? Sai ga Uwais an same shi. Aka ce mai ai Uwais ya zo. Umar ya ce alhamdulillah. Umar ya zo wajen Uwais ya ce annabi ya umarce ni da cewa kai mini addu'a. Uwais ya yi mai Umar addu'a. Yanzu mutane sai suka fara samun labarin, ai ga Uwaisun can, ga Uwaisun can da annabi ya ba da labari. Sai ga mutane suka fara zakwa wurin Uwais. Uwais da ya ga gan mutane su fitunu daga gare shi, Uwais sai ya tsire ya koma inda ba a san shi ba, saboda duk lokacin da ya addu'a Allah na karɓa addu'arsa. Sai ya tsere daga wannan garin ya kai can inda ba a san shi ba, domin shi bauta ma Allah cikin lahiya. Da yanzu ne fa, da biro zai buɗawa, ai biro zai buɗa, ya samu hanyar samun kuɗi ko ba ta zo ba ma an ce ta zo. To akwai waliyai waɗanda Allah ke shibanta su da wata karama, amma ɓoye kansu suke yi, ba sa nuna cewa masu waliyai ne, kuma wannan karama ba ta bayyana. Zan ba mu labari daga cikin labarai takaitattu daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda waliyan Allah ne. Tun daga Abubakar ya yi maganganu waɗanda ke nuna cewa shi waliyi ne, kuma Allah ya bayyana da karama tare da shi. In muka ɗauka Umar radiyallahu anhu, Allah ya bayyana da karama tare da shi. Daga cikin karamomin Umar, wata rana ya tura sariya, ya tura wasu mayaka, wanda ya sanya Sariya ya zamanto shine khalifa, bi ma'ana shine shugaban wannan runduna da ya tura wurin yaƙi. Ya tura su su yaƙi wasu mutane, wasu kafirai. Umar na khutuba garin Madina, yana khutuba garin Madina, yana bisa mimbari, amma Allah na nuna mashi can inda ake yaƙin. Kun san wace ƙasa ce? Ƙasar Iran ya tura su, kadibo daga Makka zuwa Iran. Amma yana khutuba bisa mimbari, Allah ke nuna mishi abin da ke faruwa wurin yaƙi. Ga kafirai nan sun baibayo ta baya za su kawo musulmai farmaki. Sai aka zo Umar na cewa Sariya, ku koma bisa duci aljabal, ku kewaya ta baya, ku kewaya ta baya. Mutane na ta mamaki, suna jin yana wata kamar ya shiga layi ko Yana huɗuba bisa mimbari, sai an kaje yana wata magana wadda ba ita ce ake so ba. Kuma shi sariyan shugaban rundunar, Allah ya ɗauki muryar ta Umar ya jefa mai tun daga Madina zuwa ƙasar Iran ya jiya. Kaji waliyan Allah ko? Kaji na gaskiya waɗanda ba sa tare da tsahi. Mu ɗauka Ali ɗan Abu Talib, shi ma karamomi sun sha bayyana gare shi. Wata rana wani ya zo ya yi ma Ali ɗan Abi Talib ƙarya. Aliyu ya gane ƙarya ce yake, sai ya ce, ka ji tsoron Allah, ka bar faɗin ƙarya. Mutum ya ce, wallahi ba ƙarya ba ce, da gaske ne ba. Aliyu ya ce mai, eh huwa ƙarya kake yi, zan roƙi Allah, Allah shi makantar da kai. Ya ce wallahi shi da gaske yake yi. Aliyu ya ce, ya Ubangiji, makantar da wani in har ƙarya shi ke yi. Aliyu na sarki hannuwa ne, sai ko idanu sun ka shahi, ya zama to bai gani duk ɗimin. Sai ya shiga tuba, ya shiga tuba. Kenan dubin shi ke yi, abin da Ali ke faɗa mai ba abu ne mai afkuwa ba, ba abu ne mai afkuwa ba. Shi yasa daga cikin waliyan in ka sanya shi ma addu'a, wallahi shi na addu'a Allah zai karɓa. To sai dai galibi waɗanda muke sanyawa ba waliyan ba ne ba. Galibi yanzu addini sai an ka ɗauke shi kaya, an ka ɗauki addinin jiki, an ka ɗauki addinin girma, an ka ɗauki addinin tsuha, ko menene, Allahu ta'ala alam. Wannan mutumin ya ta kuka, ya ta gama Ali da Allah da cewa da Allah shi roƙi Allah idanu ne su dawo. Ya ce lalle ya tabbatar da ƙarya ce yayi. Ali na ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ka maido mishi da idanun shi. Sai kuma ga idanu sun dawo, mutumin ya ware warai, ya koma yana gani. Kaga waliyan Allah. Akwai Sadu dan Abi Waqas, sun tafi wurin yaƙi wata rana, suka iske ruwa, teku ta ɗauko, babu hanyar da za su bi da dawakunansu. Ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, wannan ruwan ka sandarar da su mu wuce. Shina aje hannayensa, dokuna suka buga dokuna, suka taka bisa waɗannan ruwa, ruwa suka koma ƙanƙara, sai da suka wuce ruwa suka dawo. Ka ji waliyai. To amma yanzu galibin mu yaudara ce, sai mutum shi ɗarma alaƙa da wai dan an ce akwai karamar. Kuma karamar fa ba kowane waliyin ba ne ba Allah ke bayyana da karama tare da shi, ko ba tare da ma kaso ba, kuma kai kanka baka sani ba. To amma wai da a ce wai waliyin ne, wai sai ka ji wai mutum ya ta ya ɗarma alaƙa da bokaye, ko ya karanta karatu na aljannu wanda zai rinka mu'amala da aljannu, sai shi ɗarma ma kai ne cewa shi waliyi ne, shi waliyi ne, kuma sai shi rinka yin wasu abubuwan da za su nuna karama ce, shi kuma matsayi ne. Wallahi kana karanta, duk wanda ya ce ma waliyi ne ya zo da wani abu wanda ya saba ma hankali, in kana son ka gane na gaskiya ne, karanta Ayatul Kursi. To kana ganin in na gaskiya ne ko na ƙarya. To shi yasa ɗan yaudara sun yawa cikin su wane ne waliyai. Muka ce sharaɗin walitaka shine imani da Allah da tsoron Allah. Tantagare waliyi kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai maganganu masu yawa wanda ta yi hanyoyin da ake gane waliyan ƙarya da kuma waliyan Allah. Dama Allah yake ce muna, inna awliya Allahi, lalle su waliyan Allah babu tsoro tare da su ranar tashin kiyama, kuma babu bakin ciki tare da su. To kuma yanzu ma akwai waɗanda ba su da ma mu'amala da aljannun, ba san hanyoyin da ake bi a samu aljannun ba, ko ba su bi ba ne ba, yanzu sai su zo da ƙarya da yaudara. Duka mun sha jin labari, mutum ya zo da ƙarya da yaudara. Na ba mu labarin wanda ya tai can ruga ta Hillani, yake cewa shi waliyi ne kuma Allah ya aiko shi, amma bai cin abinci. Shi haka Allah yi shi, bai cin abinci. Wai rashin cin abinci shine walitaka. Ga Annabi na cin abinci, ga sahabban Annabi na cin abinci, amma shi walitakarsa karama ke gare shi, bai ci abinci. Yayi kusan sati guda can cikin ruga Hillani, sai shi ma addu'a ka ba da saniya guda, ya tada garke guda, bai cin abinci. Amma duk an kama abinci sai ce la la la, su ba ci abinci, sai dai ruwa, ruwa da yake sha kurum. Ashe gogonka wani gari ya yi da shi, akwai wani gari da an ka niko mishi bayan garin ya yi rami turbude shi inda.
Dare ya yi, sai ya ce musu ya tai shiga na da Allah. Sai ya zo bakin ramin, ya yi alama dama inda ya turba da garin, ya zo ya ci abinci ne, ya ci gari ne, ya sha ruwa, shi koma cikin dangi. Ya zo da Allah ya ta ya tona mai asiri, wasu ƴan uwan hilla ne sun yi ciko dare, sun biyo hanya, sai suka tsinke shi, ga ya can ƙarƙashin icce yana ta cin wannan gari, ya katar rami yana cin abi ne. To ka san da ke ka san bai lace shi ba wani mu akwai mugunta, sai ya ƙyale shi, sun ka ƙyale shi, sai da ya ƙara abin da suke yi ya taye shi. Ya zo mutane da sai suka zo suka bice wannan garin, suka kewaya da shi, suka tai da shi can wajensu, an ka ƙyale shi, yana nan shi na ta dawo wari ta ka. Ya sai da zai lokacin yunwa, ciki ya mirɗa, an yunwa, sai ya taho, ya beta, ya beta, bai ga abinci ba, idanu sun yi ja, kuma ga yunwa. Ya koma a wannan ran nan ba a yi karatu ba, yunwa yau wanga, yau wanga, kuma ga abinci dai, kuma dama ya shelanta musu cewa shi wani da zai ci abinci. Ran nan ko aka yi abinci mai daɗi, duk gari ya shirmuke da mutumin da sai haɗe mai shi kai. Sai ya ce musu, to kun san da yake dama dan dubara ce, duk mutumin da ya dama ya za ka iske su an yi karatun dubara, kana bullo mai tana sai shi ta can. Sai ce musu ai Allah ya umarce shi da ya tai wani gari ce ne akwai sako da zai kai. To su ma da yake miyagu ne, sai suka ce ko wannan abin ne, sai suka ɗauko abincin, sai suka ce ko wannan abin ne za a amso a can garin. Ƙarshen da kai ya sha, sun ka amshe shanu suka kore shi. To galibi za ka iska waɗannan mutane akwai masu yaudara, suna yaudarar da mutane. To kuma akwai haƙiƙanin waliyan, amma kamar da muka ce waliyan Allah na kirki ɓoye kansu suke yi, ba su bayyanar da cewa masu waliyai ne. Allah shi kare mu. Mu ƙara wannan hadisi, annabi yake cewa man adali.